Alkhairi TV ke gabatar da yanayin rayuwa, inda a yau za mu karanto muku labari mai suna Wata Uwar. Bismillahirrahmanirrahim. Hasken Alkhairi TV na farin cikin fara muku wannan shiri mai suna Yanayin Rayuwa, wanda zai dinga zuwa muku duk ƙarshen mako. Ina fata wannan shiri zai faɗakar ya nishaɗantar da ku. Labarinmu na yau, Wata Uwar, wanda zai nuna mana yadda wasu iyaye mata ke karkata hankalinsu daga kan tarbiyyar yaransu, wanda yake kaiwa ga illata rayuwar yaran. Bari mu tsunduma cikin wannan labari, an ce da zafi-zafi ku ƙarasa mu ji. Lillahi wa inna ilaihi raji'un, muryar da ke fitowa daga lungun da ke rufe da wani ƙarfuna masu blue ɗin labule. Jin salatin ya sa mata da mijin suka miƙe a tare da kallon juna cikin matsanancin tashin hali. Wanda matar idanunta duk sun yi ƙanana, sun yi jawur, alamun ta sha kuka sosai. Hararar da mijin ke mata ya sa ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa. "Sauko mu je." Yarinyar wacce bata wuce 13 years ba ta sauko 'yan ƙafafunta ƙasa daga kan ɗan gadon na duba marasa lafiya. Idanun yarinyar duk hawaye wanda har da jirwaye, ga mummunan bandage kan goshinta wanda da alama ciwo ta ji aka mata dressing. Ƙarasa fita Dr. Hafsat ta yi daga cikin ofis ɗinta cike da damuwar abin da ta gani. "Yaya, ya me ya sami ‘yata Nadiya, Dakta?" Mahaifin Nadiya ya faɗa cike da tsananin da matsuwar son jin abin da ya samu ɗiyar tasa. "Please have," ɗaga mata hannu Dr. Hafsat ta yi ta dakatar da ita tare da cire fararen medicated glasses ɗin da ke kan fuskarta ta ajiye kan tebul ɗinta tare da wani irin ajiyar zuciya mai huci wanda su duka sai da suka ji ta shige cikin kujerarta ta zauna tare da runtse idanunta duka biyu. Sake kallon juna iyayen Nadiya suka yi, inda cikin gaggawa su ma suka koma kan kujerunsu. "Please Hafsat, ki faɗa mun ko ma ji sanyi abin da nake zargi, please," mahaifin Nadiya ya faɗa cikin muryarsa mai nuna tsananin damuwa. Daidai lokacin Nadiya ta fito, jin fitowar ya sa Dr. Hafsat buɗe idanunta. "Nadiya, ki je wajen Nurse Bahijja ki zauna, in mun gama zan kira ki." Dakta ta ba Nadiya wacce ke ta sumi-sumi da kai umarnin dan a yanzu tsoron iyayen nata take matuƙa. Jikinta na ɓari ta bi gefensa ta fice da sauri, inda mahaifiyarta ke bin bayanta da harara. "Wai ni ko Asiya, tell me something, dan Allah me kike a gida ko yaushe?" Dr. Hafsat ta tambaya, wanda tambayar ce ta dawo da ita daga duban da take ma Nadiya wacce ta fita already. Jikin Asiya sai a lokacin ya soma rawa jin tambayar Dr. Hafsat, ta ɗan kallo mijin nata wanda hararar da ya daka mata ya sa ta yi saurin ɗauke kanta. Da ƙyar ta iya ɗaga lips ɗinta ta ce, "Ba komai," cikin sanyin murya, yayin da hawaye da take matsewa ya samu damar gangarowa. Juya ta wajen mahaifin Nadiya wanda ya tsare ta da idanu. "Khalid, I'm very sorry to inform you that it was deep," ta faɗa tare da kauda idonta. Tsuke fuska yayi tare da ƙara muskutawa gaba har sai da kujerar da yake kai ta yi ƙara. "Well, Nadia is no longer a virgin. Yes, I know that, but how is she?" Kuma tambaya, kallon Asiya ta yi, wannan karon yarinyar ta riga ta buɗe vagina ɗinta is not tighten. Jikinta yana nuna an saba amfani da ita, ma'ana ta saba da namiji. Tana iya ɗaukar namiji. Dukan desk ɗin yayi da ƙarfi wanda su duka sai da suka tsorata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah," ya jero tare da riƙe kansa da duka hannayensa. "Na shiga uku Asiya, kin gama da ni, kin cuce ni, kin ɓata min ya Asiya," ya faɗa yana kallon ta cike da tsana. Asiya tunda ta ji abin da ƙawarta Dr. Hafsat ta faɗa, ta daina jin abin da suke faɗa gaba ɗaya tsabar tashin hankali. "Ku yi haƙuri don Allah. Khalid, please, ba lokaci bane yanzu na blaming ɗin juna, lokaci ne da za a binciko a gano yadda wannan al'amarin ya faru," Dr. Hafsat ta faɗa tana kallon both mata da mijin cike da tausayawa. Kai ina, ai ko za a yi wani abu ni da Asiya har abada, ya faɗa yana girgiza kai.
A'a Khalid, kar. Na saki Asiya saki ɗaiɗai har uku, ya furta nan take. Asiya wacce sam bata ma san me yake faɗa ba, tashi ta yi daga kan kujerar da take zuwa zaman ƙasa dirshan yayin da Doctor ke fama da Khalid wanda aikin gama ya riga ya gama. Ku dawo school ba na nan, ku shiga gidan Maman Jamil. Idan na dawo zan zo na taho da ku, Asiya ta faɗa ma yaran nata, mace da namiji, wacce macen za ta yi 10 years, namijin kuma zai kai 8 years. Mommy, ni ban son zuwa gidan su Maman Jam. Oh Allah Nadiya, kin cika surutun banza, in baki je nan ba ina za ku? Ku wuce ku ban guri ina abu. Ta faɗa ba tare da ta kalle su ba, ta mai da dubanta kan wayarta inda take dariya. Nadiya wacce ta turɓune fuska saboda haushi, jan hannun ƙaninta ta yi suka fice. Dama ita Momi ta fi damuwa da wayarta, yarinyar ta faɗa cike da takaici. Bayan sun dawo lamar kamar yadda ta buƙata haka suka wuce gidan Maman Jamil. Ina wuni, Nadiya ta faɗa lokacin da suka shiga gidan. Take gaida maman su Jamil. A lallai yau wace rana, Nadiya na gaisuwa Jamil ya fito daga falon su, ya faɗa yana dariya. Turɓana fuska Nadiya ta yi. Jamil, wai baka san da shekaru tsakaninku ba kake tsokanar ƙanwar ƙanwarka? Maman ta faɗa tana dariya. Ai wannan yarinyar Umma da gani tsiwa za ta yi tun yanzu ma, yaya bare. Ban san shirme, ku shiga ciki, akwai abinci a kicin ku ci. Zan je unguwa amma ba zan jima ba. Please Jamil, respect yourself. Ban san na dawo na ji wani abu, kaji na san yayyunka ma sun kusa dawowa yanzu, ta faɗa tare da ficewa yayin da Nadiya ta ja hannun ƙaninta Mubarak zuwa ciki. Kwalar suka shiga ciki, Jamil wanda zai kai 15 years bin su yayi inda ya ci gaba da tsokanar Nadiya da janta da wasan banza kamar yadda ya saba. Bayan daƙiƙu sun ci abinci, Mubarak ya fita wasa inda ya zamana daga Nadiya sai Mubarak a gida. Cikin wasan banza da guje-guje ya nasarar manna ta jikin bango, tana ƙoƙari ya sake ta yana manna jikinsa a nata. Cikin ikon Allah yayyunsa suka dawo ya sake ta. Tun daga wannan rana Nadiya ba ta son zuwa gidan, haka mahaifiyarta ta ci gaba da tura ta har ya soma taɓa ta. A nan ta saba yadda ko Asiya ba ta ce sai ta fice zuwa gidan. Momi ina? Please Asiya, ki je gidan Maman Jamil a miki. Na rasa me yasa ba dama ki ga ina chat sai ki dinga son takura min, ke ba dama ki ga mutum yana farin ciki wallahi. Ta ƙarashe tare da jan tsaki. Me kika ce? Khalid mahaifin su Nadiya ya tambaya ba tare da sun ji shigowarsa ba. Tashi ta yi da sauri ta ajiye wayar ta gefe. Ba komai, ta yi sauri ta faɗa. Rai a ɓace ya ƙarasa shigowa falon. Asiya, na sha faɗa miki ban son yaran nan suna fita. Wai ke baki san zamani ya sauya ba ne? Sai yaushe za ki dinga kula min da yara ne? Su biyu kawai a ce ba za ki iya da su ba sai sun je maƙwabta. Kalla time, is after Maghrib kike tura ta maƙwabta. Does that sound right to you? Ya mace ce fa. Ya ƙarashe yana kallon ta, ganin Nadiya tsaye ya sa ta yi saurin mata alamu ta shige ciki. Neman guri yayi ya zauna tare da sauke ajiyar zuciya. Sannu da dawo. Ki duba ki ga, she is just 12 years, ta fara ƙirgen dangi kuke cewa ko me? To kin ga lokaci ne da zaki ƙara mai da hankalinki kanta, kina nuna mata abubuwan da ya dace. Ke ba ki san nono ke soma janyo hankalin samari ba? Ni ban san ta soma da wuri, ban so ta soma da wuri ba wallahi. Ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta yi mai sauti. Kai baby, sai Allah, I'm serious, yanzu duniya sai addu'a, shi yasa yake da kyau kuna koya musu yadda za su tsare kansu. Allah ya sa ma kina yi ɗin. Nan suka ci gaba da tattaunawa don kusan mostly bai da magana sai na yadda yaransa za su samu ci gaba. Ɓangaren Asiya kuwa jinsa take tana takura yanayi kamar yana takura mata. Haka rayuwa ta ci gaba ba sauyi. Asiya ba ruwanta, aika ko ina haka take aika Nadiya. Sai dai abin da bata sani ba, masu shaguna na ƙara lalata mata ya. Zuwa wannan lokacin Asiya ta saba sosai da namiji a 'yan shekarunta. Back to continuation. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me nake ji? Wallahi dawowa ta kenan Salima ke faɗa min an kama Jamil a gidan sun da gida a gidanku da Nadiya. Na shiga uku, Maman Jamil ta faɗa da ta shigo ofis ɗin.
Nan aka kira yaran suka faɗi abubuwan da suke, inda aka tsananta bincike har da masu shagon. An gano Asiya ta yi da ta sanin mai da dukkan hankalinta kan social media da rashin kulawa da 'yarta, wacce a yanzu sanadiyyarta rayuwarta ta lalace, ga mijinta ya mata saki ɗaiɗaya har uku. An yi sa'a mahaifin Jamil mutumin kirki ne, shi ma ya yi blaming mahaifiyar Jamil sosai wajen rashin kulawa da shi har ya fara aikata mugun aiki a 15 years, inda ya ce tunda he is 20 years old yanzu dole kuma shi ne silar ɓacinta za a ɗaura musu aure, in ya so sai su ci gaba da karatunsu under kulawarsu a gidansu har lokacin da za su iya zama inuwa ɗaya a muhallinsu. Wannan labari ne kan rashin kulawar uwa ga ɗiyarta mace da yadda sanadiyyar hakan ya yi illa ga tarbiyyar 'yarta. Ina fata 'yan uwana iyaye mata za mu kiyaye mu dinga kulawa da tarbiyyar yaranmu tun suna ƙanana, ba sai sun girma ba yadda lokacin ƙila you are late. A nan nake sake shawartar mu mata wajen bincika yaranmu da sa su a jiki don sanin halin da suke ciki a koda yaushe. Kin san ka san baka ki yi mana subscribing ba, then do please. Thanks.